Mu musulmi abu ɗaya ne. In na ce mu musulmi, ina nufin musulmin yau banda na jiya. Shine su musulmin jiya idan suka karanta Alƙur'ani, sai suka gane cewa Alƙur'ani littafi ne wanda yake cike da theories da kuma principles, wato ƙa'idoji. To ita kuwa ƙa'ida so ake in ka iya ta, sai ka developing ɗinta, sai ka gina ta, sai ta haifar maka da abubuwa masu yawa. To mu muka karanta ƙa'idojin, mu musulmin yau sai dai mu kabbara kawai sun burge mu, ba za mu je mu ci gaba da bincike mu ɗora ba. Musulmin jiya kuwa in suka karanta ka'idar, sai su yi nazari, to me za a gina a kanta? Ita ce shahararren kissan limamin Kurtuba da nake kawo muku, da ya karanta "Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman." Yanzu wannan da ya karanta tsuntsu yana tashi yana fiffirwa, in ya gama fiffirwa sai ya kale, sai Allah ya ce babu wanda ke riƙe shi sai wa? Sai Allah. To duk wanda ya san yadda ake kirkiro formula da theories na science, ya san theory ya fita anan. Shine tunda an ce yana fiffirwa, to yanzu da yake fiffirwa, wato fiffirwa ita take taimaka mishi ya tsaya kenan. Sai limamin ya ce to bari ya nazari, ya yi darasi akan fuka-fukan, ya ga yaya suke. Sai kama tsuntsu, sai kwantar da shi a rigingine, ya kalli yadda fuka-fukan suke, sai samo zarbar dabino ko kaba, sai biya feƙe ta kamar yadda take haka, amma sai ya yi ta daidai da girman nashi hannun shi liman, ba daidai da tsuntsun ba. Kaga ya yi amfani da me? Kwakwalwa. Kaga yadda ake aiki. Ina fatan mun gane. Ya biya ɗaura a hannayen shi na dama da hagu kamar yadda na tsuntsun suke. Sannan sai nazari, tsuntsun yana da malin malin? To shi ma liman yau dole ya cire malin malin da alkyabba kenan. Kagan kai ne yanzu sai ka ce a kai ustazu da malin malin zaka tashi, to tiyorin ba zai ci ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Don haka sai liman ya sanya taguwa wadda take takaitacciya ce, domin in ya sa malin malin, in ta ɗibi iska to za ta hana tashi. Scientist kenan. Ka je ka karanta tarihin the Islamic Spain, musulunci ko musulmin ƙasar Spain ko ƙasar Spain musulma, kaga irin yadda suke karanta Alkur'ani, su tsaya su yi nazari, sai su zauna su ci dare, sai su rubuta wani abu, sai gari ya waye sai su tashi sai su fara ɗabbaka wannan abu. Ka je ka ga inda bam na farko a duniya suka haɗa shi da lemun tsami da me da kanwa. Sai ga wani nuclear engineer ne yana alfahari a yanzu ya iya haɗa bam ta irin wannan theory din. Gashi fiye da shekara 800 su sun iya waɗannan abubuwan. Shi yasa bambancin mu da su, Ƙur'anin guda ɗaya ne, muna karanta muna fahimta, suna fahimta, amma abin da muka fahimta in su suka fahimce shi sai su developing, mu kuma sai mu zauna a kan shi. Ko kun fahimta jama'a? A ƙa'ida idan ƙusa ta soki malamin kimiyya, ba zai ce "Wayyo Allah, wayyo Allah" ya cire ta jefar ba. A'a, sai ya binciki yaya aka da ta soke shi ya ji zafi, daga nan sai fara building wani abu. Kun san akan wannan wani malamin kimiyya ya je gano cewa ashe ya gano ba tsokar jikin mutum ce ke jin zafi ba, ashe fata ce take jin zafi. Sai ce yana kira zai ba da international lecture a Jidda. Ba Faranshe ne. Abu ne ya soke shi sai ya ji zafi, sai ce sai ya yi bincike, sai gano ba tsokar jikin shi ce ta ji zafi ba, fata ce ta ji zafi. Sai zauna sai bincike akan haka, sai gano ashe fata ce take jin zafi. Shine aka aika manya-manyan malaman duniya su Abdulmajid Zindani daga Yaman, daga duk aka ce su zo, ga wani babban professor je shaƙo wuyan shi da likita ya taho. Duk hayaniyar da ya gama gaba ɗaya, sai Zindani ya miƙe. Malami ne mahaddacin Alkur'ani, Abdulmajid, mutumin ƙasar Yaman. Ya ce duk wannan abin da ka faɗa a cikin aya ɗaya Allah ya koya mana shi, inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha Liyazuqul azab. Sai nan da kayan laccar shi ya bar Jidda. To da haka musulmi mu ne muke da kayan bincike jama'a, mu ne muke da albarka. Alqur'ani albarka ce jama'a. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.